Ina scrolling a social media kamar a Facebook haka, a wani shafi mai suna Aljaziratu Misra. Sun hakaito wani abin da ya faru a ƙasar India na wasu matasa guda biyu, guda uku kai ko zuwa huɗu, wanda za ku iya gani a cikin wannan bidiyo suna sallah. So wannan hangen da aka ga aka hange su suna sallah, wato zai nuna maka irin halin da musulunci yake ciki a duniya. Yanzu idan kuka duba za ku ga sallah suke yi, ɗaya yana ba da limanci, ɗaya ko sauran kuma suna bin su. Sai hukumar wannan guri da ta hange su suna ibada, sai ta gayyato su don ta hukunta su. Na farko aka sa suka kakkama kunnensu domin a tozarta su. Na biyu kuma aka sa suka sumbanci gunkin, wato shi gunkin da suke bauta mawa. Idan kuka kula za ku ga sun ɗan tattaɓa su, sun sumbance shi. So wannan yana nuna maka halin da musulunci yake ciki a duniya. Kuma wannan yana daga cikin dalilin mashru'iyyatul jihad, dalilin da yasa aka shar'anta jihadi a musulunci, saboda ka gane duniya ta cika da yaɗa ƙarairayi. Kun ga wasu an nuna su ana watsa ma wasu ruwa, musulmai ne, irin yadda ake tozarta su a cikin wato ainihin bidiyon. To duk wanda ya je karanta tarihin musulunci za mu ga shekara 10 da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi a garin wato Makka, wa'azi ya ta yi, an cutar da shi, Allah ya ce ya haƙuri. Wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul fala tasta'jil lahum. Ka yi haƙuri kamar yadda manyan annabawa suka yi haƙuri, kar ka musu gaggawa. So bayan ya koma garin Madina, a lokacin da aka haɗu gaba ɗaya da mushrikai da sauran Yahuda da Nasara da sauransu, sun haɗu za su yaki manzon Allah. Allah ya ce wa qatilul mushrikeena kafatan kama yuqatilunakum kafa. Ka yaƙe su gaba ɗaya kamar yadda suke yaƙan ka gaba ɗaya. Sannan kuma Allah ya shari'anta mashi jihadi kan cewa duk wanda yanzu yayi yunƙurin hana ka addini, shine ka tashi ka kare kanka ta hanyar damar tunkuɗe wa'incan mutanen domin ka samu daman addini. Shine Allah sai ya sauka masa da ayar uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allah subhanahu wa ta'ala yayi izini ga wa'inda aka zalunce su, Allah ya ce su tashi rama. Allah ya ce nasara kuma game da su ɗin wa'inda aka zalunta, Allah mai taimakon su, mai iko ne wajen taimakon su. Sai dai taimakon Allah yana iya zuwa bayan jarabawa, bayan Allah ya jarabce ku, an karya ku, an kashe na kashewa, daga baya kuma sai Allah subhanahu wataala ya samar da nasarar, walau ko ta hanyar ƴaƴanku ko jikokinku. So idan muka duba, India tana ɗaya daga cikin ƙasashe da suka tsanantawa ƙin wajen tsanantawa wajen adawa da addinin musulunci. Wasu za mu iya cewa yana daga cikin silar da yasa take adawa da ƙasar Pakistan. So idan muka duba bayan India kuma, wace ƙasa ce mafi tsananin adawa da addinin musulunci? Su ne ƙasar Yahudawa, irin ƙasashen Isra'ila, duk da ba ƙasa ba ce, da kuma ƙasar Amerika da sauran ƙasashen Turai. Wayannan gurare ɗin gungun duniya ta tabbatar da cewa babu mutane masu tsananta ƙiyayya ga addinin musulunci irin wayannan mutanen. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Qur'ani ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al Yahuda wal ladzina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu allazina qalu inna nasara. Allah ta'ala yake cewa zaka samu wayanda suka fi kowa ƙin addinin musulunci su ne mutanen da wato ainihin suka ce su ne Yahudawa da mushrikai, su ne suka fi kowa tsanin addinin musulunci a faɗin duniya. Amma Allah ya ce wayanda zaka same su mafi yaran gwami da kusanci ga musulmi, wanda in aka zauna inuwa ɗaya ba a fiye samun rikici ba, su ne Kiristoci, Nasara kenan. Su wayannan ana samun masu tsoron Allah a cikinsu. To idan ka duba wayannan mutane, laifin su ƙwaya ɗaya sun yi sallah, laifin su guda ɗaya sun yi sallah, aka kuma tilasta musu sumbanta ko girmama abin bauta na gunki da ke wajen. To dama zai gaya maka wannan, dama yana nuna mana gaskiya, wato ƙara mana imani yake. Na farko, idan aka taru za a yaƙi addinin musulunci, baya sa mana rauni, sai ya ƙara mana imani, kamar yadda Allah ya ce allazina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Allah ya ce wa'inda suke cewa mutane sun taru zamanin manzon Allah, aka zo aka yada propaganda cewa ga mushrikai nan.
Sun taru za su yaƙi Annabi, shirin da suka yafi na musulmi. Sai sahabbai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe mu kuma madalla da wakili shine Allah. Allah ce fanqalabu bi ni'matin min Allah, fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadla lam tamsashum su. Allah ya ce suka da falala da ni'mar Allah, ko ƙwarzane ba a musu ba. Allah ya ba su nasara akan wa'ancan suka gudu. Abu na gaba zai bayyana maka farfagandar da ake yada ce addinin musulunci addinin takura ne, addinin ƙoƙarin tilasta wasu shige ta ne. To wannan sai zai karyata abin da su suke yadawa. Ka je ka duba Isra'ila tana barin mutane su yi addinin musulunci. Me yasa in haka ne, me yasa take yaƙan musulmi a Gaza da Falastinu? Me yasa ake yaƙan musulmai a India? Saboda sun yi sallah. Za ka iya nuna min waje ƙwaya ɗaya a duniya da musulmi suka je suka hana mutane bauta a coci? Babu. So wani lokaci ma rikicin ana yin shi ne da Yahudawa da mushrikai, sai ka ga kiristoci jahilai sun shigo ciki. Alhali ma Ubangiji ya ba da kyakkyawan shaida kan kiristoci su masu son zama lafiya. Duk da ba duka ba ne, amma dai ana samun mafiya yawa suna son zama lafiya. Saboda kasantuwar su ba su da girman kai kamar yadda Yahudawa ke da girman kai. Amma ya ake yada farfaganda, ina ne aka je aka yada cewa dole sai mun wani Kirista ya yi sallah ko bai Yahudi ko kuma bai Indiya a wani guri da musulmi suke da iko da shi aka ce sai sun yi sallah? Babu. So wannan zai bayyana maka karara kamar yadda manzo Allah ya faɗa cikin hadisi cewa musulunci ya fara yana bako, zai koma yana bako. Annabi ya ce fatuba lakum ayyuhal ghuraba, madalla da ku baki wanda kuke addini wanda ba kowa ya yarda da shi ba. Musulmi zai zama a tarihin rayuwarsa na ƙarshen duniya addini zai dinga yin shi ne a rara gefe, yana laɓewa yana addini, saboda yadda za a wayi gari musuluncin zai zama abin kyara. Kuma gashi da muna gani kenan wannan ya ƙara mana imani, hatta abin da ake musu ya ƙara mana imani. To sai mu fahimci cewa addinin musulunci yana fuskantar tsangwama a duniya, amma duk da haka sara da sassaka baya hana gamji tuho. Amma Allah yana ƙara ɗaga musuluncin da jama'arta. Yanzu wani ka ce mashi ya ce addinin musulunci addinin ta'addanci ne, sai ka ce me ta'addanci, waye? Sai ya ce maka ga su Alka'ida, ga su waye sun ɗauki makami. Sai ka tambaye shi su kaɗai suka ɗauki makami? Ba a samun wasu su ɗauki makami cikin wa'inda ba musulmi ba. Sannan wannan ɗin da kaga abin da suke Boko Haram da ta'addanci, ka karanta a cikin littafin kaga haka ne? Baka gani ba. To abin da baka karanta a littafin mu kaga haka ba ne, to ba za ka luzumta mana addun da wani mutum ya yi shi da ra'ayinsa ba. Kamar haka nan kuma ba za mu lizumta muku abin da wani ya na ta'addanci da sunan addinin ku ba, muddan ba addinin ku ne koyar ba. Kai babu wani addini da aka danganta shi ga Allah ko da ba na gaskiya ba ne da za a ce wannan addini yana supporting zubar da jinin mutane. Za ka ga wannan addinin dole zai dinga kulawa da abubuwan da ya shafi maslaha 'yan adam. Bari addinin da da gaske addinin Allah ne, shine addinin musulunci. Ku fahimci cewa dalilin da yasa musulunci ya shar'anta jihadi shine self defense, shine za mu yi addini, wanda ya ce ba za mu yi ba to dole za mu kare kanmu don mu yi addini. Hasali musulunci ya ba mu zaɓi biyu. Na farko, idan ba zai yi mu yi addini a wajen ba, mu yi hijira, kar mu taɓa kowa, kar mu yanka kowa, kar mu zubar da dukiyan kowa, mu moving to other side. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi moving daga ina? Yayi migrating daga Makka zuwa ina? Zuwa Madina. Bai zubar da jinin kowa ba. Inda kuma muke ganin akwai garinmu ne, muna da iko dole, ko kuma kafirai ne sun zo suna, ko muna da yawan da za mu iya kafa daula, a ce ba za mu yi addinin ba, to kaga a nan sai mu kare kanmu. Aka abin da ake nufi da jihadi shine self defense, shine kariyar kai wanda kowace gwamnati ta yarda da wannan. Shine do not attack, but if somebody attempt to attack you, you have right to defend yourself. Kana da dama ka kare kanka, amma ba a ce ka kai hari ba. Amma wanda ya nufin, duk wanda ya baka makami ya ce kare kanka, ba yana nufin ka je a'a, idan an kama hari ka kare kanka. This is the real definition of jihad. Yanzu wannan da aka hana sallah, da a ce ƙasa ne wanda su suna da yanki yawa a wajen, suna dama da su kare kansu tunda ba kowa sa kashe ba, sallah suka yi. But they have right to practice their religion.
This is their belief. To saboda haka idan muka duba wannan, za mu iya fahimtar ashe duk abin da zai je ya kai ko musulunci, in za ka bar musulmi ya ibada, ba ruwan shi da kai. Kuma wannan sallah ita ce ginshikin addini. Let's move to the next step. Shine me matsayin abin da suka yi? An tilasta su su sumbanci gumaka, su girmama gumakansu. Wala ilaha illallah. Ya labarin imaninsu? Imaninsu yana nan gamgam. Akwai aya, akwai hadisi. Aya, Allah subhanahu wataala ce: man kafara ba'da imanihi illa man me ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ya man kafara ba'da imanihi illa man ukriha walakin man sharaha bil kufri. A can ya ce walakin man sharaha bil kufri sadra ko? Allah ya ce wanda aka ya kafirce, aka kafirce bayan imaninsa, sai fa wanda aka tilasta shi ba da san ransa ba yayi wani abu da kafirci, to bai kafirta ba. Da haka wa'annan imaninsu yana nan gwam gam, saboda ya faru a zamanin manzo Allah da Ammar bin Yasir, da aka ce ya zagi Allah ko ya zagi manzo Allah, ya zaga annabi, ya ce to wannan bai nuna ka kafirta ba, domin tilasta ka akai. Manzo Allah ce abu uku Ubangiji subhanahu wataala baya kama mutum da laifi. Na farko, mutumin da aka tilasta shi akan abin da bai niyya ba na saban Allah, Allah ba zai kama shi da laifi ba. Aka tilasta ka kai sujuda a gunki, kai baka da laifi. Da mutumin da wato ainihin ya yi manta ya yi abu, sai kuma mutumin da ya kuskure. To wayannan abubuwan ana dubawa, musulunci na dubawa domin me? Fitar da samun mutum da mafita. Yasa za ga musulunci ya samar mana, ya ce hurrimat alaikum al-maitatu wad-dam wa lahmul khinzir, ya haramta cin mushi. Amma Allah ya ce humanin turra gaira bagin wala'at, wanda ya samu kansa a cikin kunci na rashin abinci sai mushin, Allah ya ce ya ci, kar ya wuce iyaka, iya wannan damar aka bashi. Da shi ne ake cewa darurat tubihul mahdhurat. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ƙara mana sabati, ya ƙara tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Wayannan bayan Allah ta'ala ka tsare su a dai faɗin duniya, duk inda musulmi yake Allah ka kare shi, kare imaninsa.